Suka fi ko'ina a duniya mutuwa a wajen haihuwa, saboda babu wani tanadi, babu wani shiri da gwamnati ta yi na ya za a yi a ceci mata masu haihuwa. Babu wani tsari da aka yi akan wannan, saboda ita Najeriya wai ƙa'idar ta shine sai an turo yaron, uban ya san yadda ya turo shi, ya san yadda ya rene shi ya girma, to sai a lokacin ne za a kawo masa Child Right Act. Wai yanzu za a kafa masa doka, ko yaron ya ƙi sallah to bai isa ya hukunta yaron ba, sannan bai isa ya aure da yarinyar ba sai lokacin da wani sakin layi ƙaramin kashi cikin baka ya tanada. Mu shegantakar Najeriya kenan. In mun yi magana su ce haka ake a Ingila. Tambaya nan shine, tanadin da ƙasar Ingila ta yi wa 'yan ƙasarta, Najeriya ta yi wa 'yan ƙasarta irin wannan tanadi? A ƙasar Ingila yau mace in ta samu ciki tana zuwa asibiti, likitoci suka yi test, pregnancy test, aka samu positive. Wannan report da za ta karɓa daga wajen likita, daga nan za ta wuce da shi kai tsaye zuwa ga hukuma ta welfare. Tana miƙawa, a ranar za a sanya mata allowance na ɗaukar ciki. Wato tun da ta ɗauki ciki yanzu, cikin da za ta ɗauka gwamnati za ta fara biyan ta allowance. Menene hikiman biyan ta allowance tun da ta samu ciki? Shine mace mai ciki tana son abinci mai kyau. Wataƙila mijinta talaka ne, bari a bata allowance saboda ɗan ƙasa za ta haihu. In yaron ya zo duniya, ƙasa tana da buƙatarsa, akwai abin da ƙasar take so ya yi. To tana so yaron ya zama tun yana ciki uwan na da lafiya, yaron yana da lafiya, don a turo yaron da ƙwari da ƙwarin jiki. Saboda haka sai a fara biyan ta allowance don ta rinka cin abinci mai kyau. Mu nan Najeriya, idan ta je asibiti awo, idan likita ya auna ya auna, sai ce to kin ga kina da ƙarancin vitamin, ki rinka samun kwai da koda da hanta da alayyaho da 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 da. Bayan ya gama lissafa sai ce kin gane in ta ce, to a sauka lafiya. Ina za ta je ta samu wayannan abubuwan da ka lissafa? Daga ranar da matar ta haihu, matar tana juyewa tana haihuwa, idan za a kashe pounds miliyan 1 a kanta, gwamnati ce za ta kashe, sai an tabbatar ta sauka lafiya. In kaga ta mutu, Allah ne ya karɓi kwananta, ba sakaci ne ya jawo haka ba. Tana haihuwa za a fara biyan ta allowance na renon yaron, saboda ta haifi yaro, har zuwa sanda yaron zai kai kamar shekara 2 akwai allowance da ake biyan ta, saboda tana renon ɗan ƙasa ne. Suka ce soja da yake kashe mutum an biya shi kuɗi, to ashe mace da ke raya mutum ita tafi cancanta a biya ta. Gaskiya ne wannan ko ba gaskiya ba ne? To wannan yaro ya girma, yayin da aka haifi yaron, zaman da za ta yi kwana 4 ko 5 ko sati 1 asibiti, gwamnati za ta buƙaci ta riƙe ta, saboda yanzu ta haihu. Ƙa'ida mace in ta haihu tana da buƙatar abinci mai kyau, saboda haka sai a riƙe ta asibiti a ciyar da ita abinci balance diet. Idan mijinta ita kaɗai ce matarsa, in ya je asibitin da katin gadonta, shi ma za a kawo masa abinci free falo, ya ce cika cikinsa, ya san inda dare mashi. Mu nan idan matar ta zo haihuwa, safa da unguwar zoma za ta sa hannu ta karɓi jaririn, uban ne zai saya. Aizal da za a wanke inda jinin ya zuba, uban ne zai saya. Allurar tetanus, uban sai ya biya. Menene menene uban. Akwai wanda aka haifa masa yaron, bai ma ga yaron ba, aka ba shi bil 3,000, shi kuma bai da sisi. Ya fito kan hanya shi kare yana surutu, yana ka haifi yaro baka gan shi ba, a ce sai ka biya 3,000, ya za a yi yaron ya albarka? Ita kuma mai jegon ana haihuwa ta tana dawa gida, kayan bala'i za ta samu an tara da pickup guda za a kawo ta itace, duk ita za a babbaka, ko ba haka ke ba? Ruwan zafi na bala'i, barkono na bala'i, kunun kanwa na bala'i, wata tsohuwa ta bala'i, duk bala'in da za a tara mata kenan. Daga ran da ta haihu kuma ta shiga bala'i, kuma sai da Allah yi. Wai kujerar da za ta zauna ma sai an kara ta jikin wuta, a ce to zauna, ta zauna, ana kona mata kunkumi tana ɗagawa, tsohuwa na ke dabas dabas zaki ɗanya. Kanwa potassium ce, tana shan jini. Ku tambayi likitoci ku ji, kanwa is a potassium. Amma bayan an yi kunun kanwa, sai kuma an kawo dakakken barkono an ƙara zubawa a ciki a gauraya da zafi, a ce ta kafa kai ta sha. Kaga wata zufa ta bala'i ta karyo mata, tana tari, ana kwankwada kafa. Asuba na yi an ɗaura garin ruwa akan wuta, ko ba ka ke ba? An rinka ba da wuta, ruwa ya fara tafasa, ana cewa tsohuwa iya ruwan ya tafasa, tana sai ya juya sau uku, sai ka ce a Buhari ta gani, wai sai ya juya sau uku, sai ka ce wani hadisi ingantacce a Sahih Bukhari. Sannan a ɗauka a je a samu dalbejiya a rinka tsomawa cikin ruwa ana dukar wannan baiwar Allah. Yarinya farasal haihuwa ɗaya an babbake ta gaba ɗaya. Kaga jikinta duk yayi wani lashes, yayi wani roɗe roɗe, yayi wani tabbare tabbare, gaba ɗaya an kona baiwar Allah, bata ji bata gani ba. Ana dukanta, ana maka mata dalbejiya da ruwan zafi, tana ɗaɗɗafe mata, tana ƙarƙara.
Tsohuwa tana rago banza rago wofi, mu da muna ƙanana da tawul aka mana. Matsiyaciya, ke kin zo zamanin jahiliya, an zalunce ki, dan me zaki zo ki ci? Wallahi da ni mai jego ne, da irin wannan tsofin da sun ga tsiya, da kofi zan shiga ban ɗaki. Da ta fara ta ce ni ni ni, sai kamfato in ga za ta yi waje da gudu ko ba za ta yi waje da gudu ba. Kuma haka za a bata babu abinci, ba wani abincin kirki. Ɗan ƙaurin duk a kwashe, ɗan ragon sunan duk a ɗebe, wannan na uwar gulma, wannan na unguwar zoma, wannan na wace ce, nan na mazan baya, nan duk gaba ɗaya abi a ɗebe. Wanda yanka ma shi za a kai wa wuya, duk abi a kwashe, wannan na liman, wannan na mai addu'a raɗin suna, duk a kwashe naman. Sannan sai a ɗebo wasu sake-sake sai a kawo mata, a ce ki jiƙa, a tafasa shi ya tafasa, sai ki rinka sha da safe maganin jini, da rana ga maganin jini nan kun kwashe ko haɗa ta da kayan bala'i. Wannan yasa ƙasar ta zama nan ne ƙasa tana daga cikin ƙasashen da aka fi yawan samun mutuwar mata a wajen haihuwa da mutuwar jarirai. Tana daga cikin ƙasashen da malaria take kashe mutane da ba a san adadinsu ba a kowace shekara, saboda ba wani tanadi da aka yi akan lafiya ta bayin Allah da suke rayuwa a ciki. Kawai mutum ya zo ya tsaya talabijin ya rinka fiki-fiki da ido yana shirga wa mutane ƙarya, duk tanadin da ya kamata mu yi mun yi, mun ware naira miliyan 89.7 saboda zazzaɓin cizon sauro. Alhali matsiyaci shine sauran da ya shanye jinin al'umma. Ba wani ai to wani sauran saura a cikin ƙasar ba kai ba. Wannan shine babban bala'in da ake fama da shi kenan.